Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wani darasi. A darasinmu na yau mun sake kawo muku darasi ne na data kamar yadda muka yi na kwanakin baya, saboda na kwanakin bayan nan wancan mun yi amfani da alert ne, wato applications ne na Wema Bank. To yanzu haka wancan tsarin gaskiya ya daina aiki. To shi yasa muka sake kawo muku wannan tsarin wadda yanzu haka shi wannan is legit 100% yana aiki. Kawai abin da suke da buƙata a wajen ka shine ya kasance kana da MTN line, sannan kuma idan kana kowane plan ne daga cikin plan na MTN, dole za ka canja, za ka yi migrations zuwa MTN Beta Talk. Idan ka koma MTN Beta Talk, to baka da wata matsala, insha Allahu za ka rinƙa sayan wannan datan a cikin farashi mai sauƙi, wadda za ka rinƙa sayan duk data 200 akan ₦10. Kaga 1 gig za ka same shi akan ₦5 kenan. To kaga wannan gaskiya yana da sauƙi sosai. ₦1 data 200, 1 gig kaga ₦5. To wannan wani sauƙi ne wadda ya wuce haka? Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye kawai za mu je mu fara darasin. Sannan uwa, muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba ya rinƙa tunatar da ku. Mun gode. Yanzu kamar yadda kuke gani, normal gashi nan na zo na shiga cikin wayana ne. Idan kai kana da account da FCMB, to shikenan, baka da wata matsala. Idan ma baka da account da su, to kawai abin da zaka yi, zaka zo ka shiga cikin Play Store ne. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga cikin Play Store. Kawai zaka zo ka rubuta FCMB ne, FCMB mobile app, kamar yadda kuke gani gashi nan a nan saman kamar haka. To yanzu haka kai tsaye za ku ga zai nuno mana da applications ɗin. Kun ga yanzu haka wannan shine applications ɗin da za mu yi amfani da shi. To ni sakamakon ina da shi a cikin wayana, shi yasa ya nuna mun open. To amma kai idan baka da shi, kawai zai nuna ma installing ne, sai ka yi installing ka saita shi kawai, baka da wata matsala, sai dai ka ci gaba da kwamushe datan ka available. To yanzu haka gashi nan zan zo zan shiga cikin FCMB app nawa. Yanzu haka gashi nan na zo na shiga cikin FCMB app ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. To abin da za mu yi shine, idan kai ma ka gama setawa kai komai, idan zai buɗe maka da fuska ne kamar haka. Daga daidai nan wajen ganin inda ya nuna airtime ɗin nan kamar haka, kawai za ka zo ka taɓa daidai kan airtime ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu haka gashi nan na taɓa kenan, zai nuno mana nan wajen, sai ka zo ka taɓa airtime recharge ɗin nan kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, still sai ka sake zuwa ƙasa nan daidai inda ya nuna maka sunanka nan, still za ka sake taɓa, sai ka zo daidai nan wajen zeron nan, kan zeron wannan zero ɗin na farkon nan, kawai za ka sa one a wajen. Kana sa one a wajen, to shikenan, za ka ga wancan zeron ya ɓace, one ya bayyana a wajen, za ka ga 1.00. To normal kenan. Nan wajen gashi nan na farkon nan ya nuna mana my number. Idan a misali a ce normal number da kai rijistan FCMB ka a cikin wannan layin kake so kana samun wannan data, to za ka yi ticking ne a cikin wannan na farkon kamar yadda kake gani, my number nan. Idan kuma a misali a ce kana so za ka tura ne ma wani layi ba wanda kai rijistan FCMB ka da shi ba, ko kana so za ka tura abokinka ko kuma a wani ɗan uwa ko ‘yar uwa dai haka, to kawai a wannan other number nan a ciki za ka zo ka kai ticking kenan. To amma ni yanzu haka normal ina so zan sa a cikin layin da na yi rijistan FCMB na ne. Kun ga gashi nan na yi ticking ma, kawai sai nuno min number a nan. To kai ma zai nuno maka. To kawai sai ka zo cikin nan kai tick kamar haka shi ma. Idan kai tick kamar haka, sai ka zo daidai nan wajen recharge ɗin nan, kawai za mu taɓa recharge. Idan muka taɓa recharge kamar haka, zai nuno maka fuska ne kamar haka. Zai ce ka sa PIN naka, wato nambobin sirri guda huɗu, za ka sa su a wannan wajen. Idan kana sa su a wannan wajen, kawai za ka ga ₦1 ya nuna maka successful ya yi. Sannan kuma idan ya nuna maka already ya riga, to shikenan. Idan ya tafi, za ga sun tura maka da message a cikin layinka. Kun gani sun nuna mana "Airtime purchase successful, you have successfully recharged ₦1 to". Kun ga ganan nan ban yawa. Kun ga yanzu haka gashi nan cikin layin da muka yi wannan, muka tura wannan ₦1n, kun ga already gashi nan har ya riga ya tafo kenan. To haka ake yi, duk ₦1 za su baka.
Za su baka MB guda 200 ne. To ta wannan hanyar ne za ka ke tara shi sosai gaskiya. Idan ma kana so ka tara 100,000 ne, duk za ka tara, baka da wani matsala. Idan kuma kana so ka zo ka duba datan ne kawai, za ka zo ka danna *559*43# kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kawai sai ka taɓa kan layin da kake so ka wannan ɗin. Kun ga gashi nan, kun ga yanzu haka ga nan datan da na tara. Yanzu haka ina da data guda 4,330 da wani abu. Kun gan shi, gashi nan daidai nan wajen. Kun ga nan datan da na tara. To ta wannan hanyar ne ake tara wannan datan, sannan kuma cikin farashi mai rahusa, farashi mai sauƙi. Yan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Idan bidiyon ya burge ku, kuma na liking. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani, sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da MS Teach.